Littafin gaskiya Qayyim jiddan, yana da abubuwa da yawa na abin al'ajabi, kuma abin sha'awa da mamaki shine wasu itatuwan ma zai ce ganyen mangwaro, wasu zai ce ganyen gwanda, wasu kuma wanda duk muna tare da su, duka muna tare da su.
Na'am. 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 Wadda dai muna tare da su yana kewaye da mu. Na'am. Mm.
Wani kuma zai ce ma abu kaza ya kamata ka daina ci, wani zai ce abu kaza ya kamata ka ci, wani kuma zai ce abin da ya kamata shine ka yawaita yin abu kaza, duka nau'in abinci.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To waɗannan su ne. To kamar shi wannan bayanin da ya a cikin littafi,
To malam, ban ji ka taɓo motsa jiki ba.
eh, a riyadiyya na abin da ya shafi motsa jiki yana daga cikin abu da malamai suka ce ma ya ɗauki kusan kashi 65 a cikin 100 na abin da ya shafi jinya.
Shin shi ma baya cikin? Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda in ka lura da musulunci ai ya zo da hanyoyi da yawa na motsa jiki.
Na'am.
Wasu malaman suna ga sallan dare ma ya ɗauki ɓangaren motsa jiki.
Na'am. Masha Allah.
Wasu malaman kuma suna ganin cewa ka hau doki ma ka yi gudu don ka koyi yaƙi shi ma kansa wani nau'in motsa jiki ne da kuma ibada.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Sannan wasu malaman kuma suna ganin cewa ai akwai wata falala ma ta cikin karantarwa na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai nau'in motsa jiki, kamar yadda cikin littafin Ahkamul Jana'iz na Imam Albani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu yana raka gawa da kafa, kuma manzon Allah yakan dawo akan abin hawa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To kaga nan ma wani nau'i ne na motsa jiki.
Na'am.
Sannan kuma bayan nan akwai abubuwa da yawa da malamai suka ce duk mutumin da ya ɗauki motsa jiki a matsayin nau'in wani ɓangaren rayuwarsa, to insha Allahu ta'ala duk wata cutar da take alaƙa da jini ko cutar da take alaƙa da abin da ya shafi matsala na jiki, Allah yana raba mutum da shi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Sai sa shi wannan malamin ya ce an buga misali ɗan ƙauye da ɗan birni, ɗan ƙauye ya fi ɗan birni lafiya.
Mm. Na'am.
Aka ce me dalili? Ya ce saboda shi ya samu riba guda uku.
Mm.
Na farko, kasuwan ƙauye a ƙafa yake tafiya. Na biyu, gona a ƙafa yake tafiya.
Mm.
Na uku, duk wani uzurin da ya shafi rayuwa a ƙafa yake tafiya.
Na'am. Na'am.
In ka ga ya shiga mota sai ran cin kasuwan ƙauye.
Na'am.
To wannan ba nan Najeriya ba, hatta ƙasashen Larabawa su ma haka ne.
Na'am.
Ƙauye gaskiya akwai abubuwa da yawa na motsa jiki.
Na'am.
To sai dai motsa jikin da ake yin sa a wannan zamanin, wannan malamin ya yi magana a kai.
Na'am.
Ya ce ka keɓe kanka da wasu gidaje na motsa jiki, ya ce ba laifi ba ne, amma ka sani ka ɗauki motsa jikin da za ka iya ɗorewa.
Mm. Mm. Na'am.
Kar ya zama a sati kana yi sau ɗaya, in wani abin ya zo kuma ka kasa yi, ya ce to matsalar da ka rabu da shi sai ya ninku a kai.
Na'am. Na'am.
Shi ne misalin da ya ba a cikin littafin nan, ya ce aƙalla mutum ya kasa lokaci biyu.
Mm. Mm.
Aw mubasharatan ba'da salatu subh, aw mubasharatan ba'da salatul isha.
Mm. Na'am.
Mana ana idar da sallar asuba, azkar ɗin da za ka yi a cikin masallaci, ya ce to ka ɗauke shi mana matsayin zagawa a cikin anguwanku.
Mm. Mm.
Ya ce ka yi tafiyar minti 30, ka dawo minti 30.
Na'am. Mm.
Ya ce wannan gumin da ka yi shi kenan ka samu lafiya.
Na'am.
Ya ce in ka dawo gida sai ka zauna.
Na'am.
To sai wasu malaman kuma suka ce masa a'a, ba zai yiwu a ce ana idar da sallar asuba ka je ka motsa jiki ba, saboda hadisin Annabi Muhammad.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fil jama'ati thumma qa'ada an yazkura Allah ta'ala hatta tala'a ash-shams.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Manzo Allah ya ce wanda ya idar da sallar asuba ya zauna a masallaci yayi nafila raka'a biyu har rana ya bullo, ya zauna a masallaci bayan ya idar da sallah ya ambato Allah ko wasu azkar har lokacin da rana ya bullo, yayi nafila raka'a biyu, Allah zai sa a bashi ladan aikin haji da umra cikakku cikakku cikakku.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Suka ce to in aka gama wannan a je a motsa jikin.
Na'am. Mm. Na'am, masha Allahu.
To waɗannan duka gaskiya motsa jiki abu ne da musulunci duka ya aminta da su.
Mm.
Wato musulunci fa in kaga ya ci karo da abu shine abin da ya ci karo da aƙida.
Na'am.
Shi yasa wani malami ana ce masa Dr. Zanik ya ce duk abu mai kyau a duniya in ya zo musulunci ya zo da shi, duk abu mai muni in musulmi ya kuma to ba musulunci ba da kansa ya ɗauka.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Masha Allah.
Na'am. Malam, idan ka lura yawanci wadda suke da misali hali suna cin abinci kala-kala da dai makamantansu, za ka samu sun fi kamuwa da waɗansu cututtuka da yanzu ya yawaita.
Na. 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 Na.
Shin kana gani yawan ciye-ciye da makamantansu inda ace ana surkawa da azumi, kana ganin shi ma ba zai ƙara lafiya ba?
To, alhamdulillah, nau'in ciye-ciye gaskiya suna daga cikin abin da suke taimakawa wajen ƙara ƙalubalantar lafiyar ɗan adam.
Na'am.
Sannan shi kansa talauci da yunwa ma yana ƙara taimakawa wajen kawo wa garkuwar jikin ɗan adam matsala.
Na'am.
To idan mun ɗauki abin sai mu zo mai kuɗi sai ya dawo ƙasa, talaka sai ya dawo ƙasa, sai a haɗu a junction ɗaya.
Mm. Na'am. Na'am.
Daga cikin nau'in 'ya'yan ciye-ciyen da ake ganin cewa yana da hatsari ga mutumin da ya wuce shekara 40, shine na farko suka ce abin da ya shafi nama na babban dabba.
Na'am. Na'am.
Suka ce kamar nama na abin da ya shafi nama na saniya, suka ce jan nama, suka ce ya kamata mutum ya kiyaye shi.
Jan nama kenan. Na'am.
Amma shi wannan malamin ya ce ba ma jan naman ba, ya ce hatta ƙoda da hanta, ya ce koda na ƙaramar dabba ne, a fahimtar sai ce shi yana ga ya kamata a nisantar da su.
Na'am.
Sannan da kifi shi ma in yayi yawa, tunda yana cikin nau'in protein, yana sa mutum uric acid. Sannan kuma da abin da ya shafi cin ƙwai. To sai wani malami ya ce to waɗannan kayayyaki na kayan jin daɗi, inda so shine samu shine mutum yana da kyau kana tashi da safe ka samu ruwan zafi ka sha kamar kofi ɗaya.
Na'am.
In ka sha kofin nan kar ka ci abinci sai zallar ruwan zafi, in ji wannan malamin ya ce zallar ruwan zafi ya kamata ka sha.
Ruwan zafin zallansa babu komai? Na'am. Na'am. Na'am.
Kar ka sirka shi da komai.
Na'am.
Sai bayan awa ɗaya sai ka ci abinci. Sannan kuma duk abin da za ka ci ya zamto bai alaƙa da dangin maiƙo.
Na'am.
Misali cin abincin Bahaushe. Za ga wani lokaci mutum ya sa a soya masa indomie, a haɗa masa da kifi, a kawo masa asalin dankali a sa tsire, kuma a kawo biredi a yanka a sa bota.
Ga madaran shi ma.
Ga madara rabin gwangwani, sannan ga
Duk da yanzu wasu madaran ana cewa akwai mai cholesterol, akwai mara eh.
cholesterol, Akwai low fat, akwai kuma wanda yake kamar Three Crown shi bai da wannan.
Na'am. Na'am.
To za ga mutum ya harhaɗa waɗannan ya ci. To kamar masu kuɗi yawanci za ga al'adan wasu shine da safe a soya ƙwai, a soya dankali, a kawo farfesun kifi, a kawo na nama, a kawo ɗumame, a kawo kuma tea da biredi, a haɗa su.
Na'am.
Kuma duk a lokaci ɗaya matan take so ya ci. Kowanne dai sai ya ci. Bata san kuma illa take ja masa.
Na'am.
Da in ya ci guda ɗaya daga ciki, shi yasa suka ce duk lokacin da mutum ya sha ruwan zafi da safe kafin ya karya, in ya ba da minti 30, to in ya ci abinci, to yana gama cin abinci kuma suka ce ya kawo shayil akbar, shine green tea.
Na'am.
Min fawaida, daga cikin fa'idodin green tea na farko shine yukhaffifu cholesterol, yana rage kitse a jikin mutum na cholesterol, kuma yana kawo mutum rigakafi ga abin da ya shafi amradul qalbi na ciwon zuciya, kuma yana taimakawa mutum akan daidaito jini na hawan jini, yana daidaita shuga na jikin mutum.
Na'am. Na'am. To ga mai ulcer ba zai masa illa ba?
Green tea bai da illa akan ulcer.
Na'am.
Da green tea da black tea duka gaba ɗaya ba su da illa akan abin da ya shafi ulcer.
Na'am.
Har ma wannan malamin ya ce ma duk mutumin da yake tafasa green tea yana sha ko da yana da matsala na cutar hanta da koda, ya ce da izinin Allah zai samu tasiri na sauƙin su.
Na'am.
Saboda ƙarfin green tea, sinadaran da suke cikin green tea, in ji wannan malamin ya ce kusan suna cikin zaitun.
Na'am.
Shi yasa ganyen zaitun tana daga cikin abin da suka ce antiviral ne kuma antivirus ne.
Na'am.
Kuma duk wasu cututtuka da suka kasance viral ne ko virus ne, tafasa ganyen zaitun da tafasa green tea suna da tasiri.
Na'am.
Shi yasa suka ce green tea a tafasa shi, a sa masa lemon tsami, mutum ya gama cin abinci ya sha, suka ce duk guban da ya ci a cikin abincin da kitsen da yake cikinsa da izinin Allah zai narke. To sai dai kuma green tea da 'ya'yan kankana shi kuma ba a so mutum ya amfani in bai da mata.
Masha Allah. Na'am.
Saboda ta'asir jiddan min quwwa jinsiya.
Na'am.
Suka ce game da maza waɗanda suke da matsala na ɗaukewar sha'awa yana taimaka musu.
Na'am.
Domin shi wannan malamin ya ce kankana ɗaya in aka ɗauki kankana aka ce za a yi bayani akan fa'idar da kankana take da shi, ya ce duk kankanan garin ku sai an saye sa.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Aka ce na farko 'ya'yan kankana kaɗai in mutum ya samu guda tara ya tauna su ya ci, bayan minti 30 ya sha ruwa, suka ce duk matsalar da yake marasa, in abin da ya shafi cutar sanyi ne ya rage masa sha'awa, suka ce ana samun sauƙi da izinin Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa wannan bayanin da ya yi, in ka ɗauki green tea, in ka ɗauki kankana, su guda biyu ya ce suna da tasiri akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Na'am.
Domin ita kankana sinadaran da suke cikinta suka ce ɓawanta da cikinta da 'ya'yan duka suna da fa'ida.
Na'am.
Yasa cikin darasinmu na baya wancan malami mai littafin Nabatatu Tibbiya ya ce a haɗa ɓawon da kankanan da 'ya'yan duka a dafa, ya ce fihi fawaid, akwai fa'idodi da yawa.
Masha Allah. Na'am. Na'am. To ai akwai tambayan da shi Umar Abdullahi daga unguwar Jaki yake cewa idan an tafasa za a barta ta kwana ne ko kuma ya ne ne
Dama ka'idan suka ce an tafasa shi ana barinsa to overnight, ma'ana ana barinsa ya kwana.
Na'am. Na'am.
Me hikiman? Suka ce wato shi ruwa ya tafasa shi, da ruwa ya tafasa shi kuma sai a bar shi ya kwanta sai ya tsumu da kansa sai ya sha.
Na'am. Na'am.
Yasa mun samu lokaci akwai bayani da ya kamata mu akan kallo, wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amfani da shi a matsayin abinci kuma magani kuma sinadari.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wato dabino ne ake so mutum ya samu Gwargwadon yadda kake da shi. Idan misalin ka samu kaman kwano irin namu guda biyu ko ɗaya, sai ka samu ruwa 25 liter, sai ka mai da shi 15 liter.
Dabino wani iri, 'yar Agadas ko kuma a irin wannan dabinon da muke? Na'am.
Kowane irin dabino zai yi, in dai cikinsa babu ƙwaro.
Ɗanye ko?
A busasshe.
Na'am.
To sai a zuba shi, in aka zuba shi kamar 25 liter sai ya zama 15 liter. Akwai interval na 10 liter kenan. To idan aka dafa shi, in aka sa shi a cikin ruwan, sai a samo tsumma wanda zai dinga samun iska.
Na'am.
Sai a ɗaura bakin saboda kar ƙwaro ko wani abu ya faɗa.
Ya faɗa.
Idan aka ɗaure shi ya kai kwana 14, sai a girgiza shi.
Na'am.
Sai a tace, sai a cire ƙwallon da tiƙan, sai a sake mai da ruwan, sai a rufe.
Na'am.
Sai ya kai kamar misalin kwana 46.
Na'am.
Ga kwana 14, ga kwana 46, nawa?
Kaga kwana 14, kwana 46, kaga ya kama kwana 50 da 60 kenan.
Kwana 60.
Kwana Na'am.
To haka ake so. In yayi kwana 60 ko yayi kwana 50, in yayi kwana 50 ma yayi. To Wata 2.
Wato wata 2 fa kenan. Na'am.
In kuma yayi kwana 40 ma yayi, amma wanda suka ce in aka samu yayi kwata 2 ya fi kyau.
Na'am.
To in yayi kwana 50 ɗin nan, ka ɗauki ƙanƙani kana sha. Na farko yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon ƙoda, yana maganin ciwon zuciya, kuma yana rage dukkan cututtukan da suke cikin jini.
Masha Allah.
Amma wannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin littafin Tibbun Nabawi.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Kasancewa mun yi alkawari mutane za mu buɗe layukanmu don saduwa da su kai tsaye. Lambobin da za a iya samun mu a kai shine 08126112439 da 07067060157. Lambobin za a gansu a akwatunan talabijin ɗinku, amma sai dai ga masu kira su tabbatar da cewa za su saurare mu ta waya ne ba ta talabijin ba, kuma sa'an nan su rage sautin akwatin talabijin ɗinsu don saboda mu fahimci asalin saƙon da ke tattafe da su. Malam, ga mai kira na farko, za mu ji ko me ke tafe da shi. Na, assalamu alaikum. To wannan dai mun rasa shi. Na, assalamu alaikum. Na'am, wace ce a layi?
Wa alaikum salam.
Na'am, wace ce a layi?
Hawwa'u Muhammad Magaji.
Hawwa'u Muhammad Magaji daga ina?
Daga State Locust.
To bismillah Malama Hawwa'u.
Malama Hawwa'u tana yi wa malam ne.
To mun rasa Malama Hawwa'u, hala za ta sake shigowa in network ya batta kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina gajiya?
Lafiya kalau, wane ne a layi?
To madalla. Ina da tambaya ne.
Eh, wane ne a layi?
Kuna magana da Malam Salisu daga Dass.
Malam Salisu daga Dass.
Na'am.
Bismillah Malam Salisu.
Malam Salisu daga Dass. Yawwa, nace aka maka muna maka maraba da zuwa wannan fili. Ubangijin Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Abinda take tambaya a kai ita ce, aka maka lahu, kamar mutumin da yake da matsala, ya kamata ya yi don ya samu waraka daga wannan ciwon?
Ka ce kamar mutumin da yake da matsalar mene?
Ciwon da hanta.
Ciwon hanta.
Hanta, hanta.
To ban sani ba ko malam, hanta, hanta ko?
Na'am.
Na'am, bismillah.
Na'am, na'am. Na'am.
Kana tare da mu? To ban sani ba ko za ka sake shigowa saboda layinka yana yankewa. Malam Salisu daga Dass. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wace ce a layi?
Maryam ne.
Maryam daga ina?
Nasarawa.
To bismillah Malama Maryam daga Nasarawa.
Malam, kamar yaro ne yana yawan ciwon ciki ga ciwon kai.
Na'am.
Ni kuma mamansa ciwon kai ne ga goshi na.
Na'am.
Kullum ciwon kai. Na fi shekara wajen 5 ko 6 ina fama da ciwon kai.
Na'am.
Sannan ƙasan mara na yana min ciwo, sai ya riƙe min ƙafa na da ƙyar nake ɗagawa.
Na'am.
Eh, shi ne malam nake tambaya.
To kada ki nesa da akwatin talabijin ɗinki, insha Allahu malam zai amsa miki.
To na gode.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wace ce a layi?
Fatima ne.
Fatima daga ina?
Gwallaga.
To bismillah malama Fatima daga Gwallaga.
Malam, ciwon kai ne ke damuna.
Ke ma ciwon kai? Ciwon kai a ta ina?
Malam, cikin kan ne, kamar abu na yawo a ciki.
Na'am.
Ya kasance yanzu har ba ni iya gani sosai idona.
Na'am.
To malam, shi ne tambaya.
To insha Allahu malam zai amsa miki, dan haka kada ki nesa da akwatin talabijin ɗinki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne a layi?
Abdulmumin Usman ne.
Wane? Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka. Na'am, wane ne a layi?
Abdulmumin Usman ne.
Abdulmumin Usman.
Eh, daga tashar ne.
Daga ina? Abdulmumin Usman daga ina? Daga tashar Mai Alewa. Bismillah malam Abdulmumin Usman.
Tashar Mai Alewa.
Eh, bismillah malam Abdulmumin Usman.
Eh, ina jin kirjina na yawan zafi ne.
Jikinka na yawan zafi?
Yawwa, ina jin kirjina na yawan zafi.
Na'am.
Kuma kirjina ba?
Kirjinka na yawan zafi ko?
Eh, kuma sannan kaina na yawan mun ciwo sau da maka.
Na'am, kai ma da ciwon kai.
Kuma da safe na tashi dan ina jin jikina na yawan mutuwa.
Na'am.
Idan rana kuma ya rage jikina ɗauki zafi, zan ji ina jin bacci.
Na'am.
To, me matsala na ne?
To shikenan dai, in kana tare da mu kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka, insha Allah malam zai yi tsokaci a kai.
Da shi kenan.
Yawa.
Yawa.
To akaramakallahu, za mu dawo kan tambayoyin da suka shigo.
To, masha Allah.
Akwai tambayan Malam Salisu daga Dass, duk da dai tambayansa bai fito fili sosai ba. Yana tambaya dangane da ciwon hanta.
Na'am.
Shin wani ya ake jinya wa ciwon hanta?
Likitoci na musulunci sun yi rubuce-rubuce ƙarƙashin littattafai kamar haka.
Na'am. Na'am.
Malam Ibn Qayyim al-Jauzi fitaccen malami ne wanda duk maganganunsa yakan nasabta shi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imma itaciyar da ya zo daga hadisi ingantacce ko ya zo daga bakin wani magabaci.
Na'am.
A nan ina ba da haƙuri da kuma shawara da nasiha ga likitoci na asibiti.
Na'am.
Kar su ga kamar an shiga layinsu. Nan mu muna magana akan musulunci.
Na'am.
Kuma layinsu layi ne wanda ba mu faɗa da shi. Muna magana ne kuma da mu da su, mu a fahimtar mu na ahli sunna, da likitan musulunci da na asibiti duk suna tafiya waje ɗaya.
Na'am.
Tunda akwai wurin da dole za mu ce a je wajen su. Kamar abin da ya shafi x-ray, kamar abin da ya shafi scanning, kamar abin da ya shafi matsala na low count, a gane ƙwayoyin halittar mutum. So da haka duk maganar da nake faɗa akwai su a littafi.
Na'am.
Ciwon hanta cuta ce da take da tarihi a wurare da yawa na malaman musulunci.
Na'am.
Ƙarƙashin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wata itaciya fassul hindi da annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya.
Na'am.
Annabi ya ce tana warkar da cuta guda bakwai. Ƙarƙashin cuta bakwai ɗin nan malaman musulunci sai da suka ciro har cutar hanta tana warkarwa. Na biyu kuma suka ce tana warkar da cuta na migraine.
Na'am.
Na uku kuma suka ce tana warkar da cuta na amrad da ya shafi amradul kula, shine ciwon koda. To ciwon koda ya kasu kashi biyu a likitocin addini.
Na'am.
Akwai kidney stone, akwai kidney infection.
Na'am.
Kidney stone wato wata tsakuwa ce a ciki. A musulunci suka ce ba a so a feɗe ta, sai dai a nemi abin da zai rugurguza ta ya fasa ta. Domin aka cire ta za ta iya dawowa.
Na'am.
Amma kidney infection ko kidney ta samu wata matsala, domin cututtuka guda uku kamar yadda wannan malami ya ce suna iya taɓa cutar hanta, cewa koda.
Na'am.
Na farko, in mace tana da PID infection, cutar sanyi na mata, zai iya taɓa mata koda.
Na'am.
In namiji yana da cuta na uric acid, zai iya taɓa masa koda.
Na'am.
Sannan kuma wasu shaye-shayen magunguna zai iya taɓa maka koda.
Na'am.
To shi yasa wannan malami ya ce dukkaninsu da hanta da koda suna da magani a musulunci.
Na'am.
Amma a ƙa'ida na farko shine sai mu koma baya.
Duk shawaran da likitan asibiti ya bashi, na farko an je an yi gwaji a asibiti, ya matakin cutar take, to mu sai mu ce to abu kaza ya kamata. Na farko a ka'ida, yanda likitocin asibiti suka hana shi duk cin wasu dangin abubuwa na wasu nau'in protein, to haka shi ma wannan malamin ya ce akwai abubuwan da ba zai ci ba.
Na'am.
In ya ɗora shi akan magunguna guda uku yake ɗora mutum akai. Na farko ya ce yana ɗora mutum akan garin qustul hindal bahari.
Na'am.
Wannan qustul hindi ana shan sa ne da ruwa da ruwa zalla.
Wanda in aka je wajen masu magunguna aka gaya musu?
Gaskiya ba lallai a samu ba.
Na'am.
Saboda magunguna ne.
To ta yaya za a same su?
Shawara na guda ɗaya shine, kamar an fi samun su a Saudiya.
Na'am.
Ka gane da wani abu. Magungunan musulunci har a yanzu a ƙasar nan tamu wasu magungunan ba mu san su ba.
Na'am.
Kamar yadda magunguna na asibiti akwai magungunan da wani sai an fita waje.
Ƙwarai da gaske.
To haka magungunan musulunci yake.
Na'am.
Malamai suka ce inda ya fi kamata a samu magungunan musulunci shine Makka. Menene Makka? A nan manzon Allah yake.
Na'am.
Kuma a Madina manzon Allah yake.
Na'am.
To duk maganin musulunci kar ya wuce Makka, kar ya wuce Madina.
Na'am.
In dai tsirowa yayi ko tasowa yayi. To saboda haka in aka fito da shi daga can, dama manzon Allah a nan yake, a nan ya ba da fatawa.
Na'am.
To qustul hindal baharin an same shi ƙaramin cokali da safe da yamma, a wata 3 ake fatan in Allah ya yarda Allah zai warkar da mutum.
Na'am.
Shi kuma wannan malamin ya ce in mutum ya sami 'ya'yan gwanda guda tara, wato yana da wani leda a jiki, sai a ɗaye leda, sai mutum ya tauna guda tara.
Na'am. Na'am.
In ya tauna sai ya bari sai bayan minti 30 sai ya sha ruwan zafi.
Na'am.
Maganan wannan malamin sai da wani mutum ba musulmi ba ya rubuta ya ɗora kuma akan yanan gizo. Sunansa Professor Az. In ka je da ka ga za ka sa papaya seed for hepatitis B. Ya ce in mutum yana cin guda tara da safe bayan ya karya, bayan minti 30 ya sha ruwan zafi, ya ce ana masa fata da izinin Allah a kwana 45 Allah zai warkar da shi. Amma sharaɗi sai ya kiyaye dokoki na likita.
Na'am.
Kaga ba zai ci nama ba, kaga ba zai ci hanta ba, kaga ba zai ci koda ba, kaga ba zai sha madara ba, kaga ba zai sha nono ba, kaga ba zai ci wake ba.
Na'am.
To duk waɗannan dangin abubuwa na protein gaskiya zai nisance su.
Na'am.
Sannan kuma miya ta yakuwa ma, ya kamar miyan gyaɗa haka, kunun gyaɗa, ba zai sha su ba.
Na'am.
In dai har aka ɗora shi akan waɗannan magani.
Na'am.
Saboda maganin yana da tasiri a jiki, kuma ana so duk abin da zai jawo wa matsalar ciwo, kamar mai ciwon ulcer ne, kuma yana cin yaji, yana shan abu mai tsami, yana shan magani, ai kaga ba zai gane jinyarsa ba.
Na'am.
Kamar mai cutar diabetes ne kuma ya ƙi ya kiyaye dokan da likita ya bashi. To shi yasa wannan malamin ya ba da wannan shawara, kuma alhamdulillahi ana samun nasara sosai. Sannan ita kanta gwandan kanta, ganyen gwanda tana da tasiri akan hanta.
Na'am.
Tafasa ganyen gwanda a sha shi yana da tasiri akan gwanda.
Na'am.
To sai dai kar ya yi wannan ɗaci mai munin, ana ɗan ƙara masa ruwa kaɗan. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Sai tambayan Maryam daga Nasarawa, da tambayan Fatima daga Gwallaga, da tambayan Abdulmumin Usman daga tashan Mai Alewa. Dukka tambayoyinsu sun yi bayani dangane da matsanancin ciwon kai da kuma wato ciwon kai da ciwon goshi da kuma wato irin ta goshi a ciwon kan, da kuma wani abu na yawo a kan mutum, da kuma kasala da zafin ƙirji. Shin malam zai iya masa kuɗin goro?
Ba za a yi kuɗin goro ba, sai dai kowanne a bambance.
Na'am.
Kamar yadda in za ka yi aure a Maiduguri kuɗinsa daban, a Gembu daban, a Tulde daban, a Bauchi daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkaninsu mata ne, amma kowa da irin darajarta, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Haka cututtukan ciwon kai, idan mutum yana ciwon kai ba za a masa hukuncin ciwo iri ɗaya ba.
Na'am.
Abubuwa da yawa suna kawo ciwon kai.
Na'am.
Na farko gajiya na kawo ciwon kai. Yunwa na kawo ciwon kai.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To saboda na farko in ban fahimci maganan mata da yaron nan, ciwon su ina ganin kamar kusan ciwo iri ɗaya ne.
Na'am.
Duk ƙaramin yaron da yake ciwon ciki, duk ƙaramin yaron da yake yawan fitsarin kwance, a kai shi a masa scanning da a samu yana da UTI, urinary tract infection.
Na'am.
Wannan ciwon yaranmu suna ɗauka a banɗakin makaranta ne. Za ka ga yaro cikinsa da maransa na masa ciwo, wani lokaci kuma appendix ma yana causing ma yaro ciwon gefen ciki.
Na'am.
To yanzu ni shawarar da zan bayar kan wannan yaron, su garzaya su tafi asibiti, a je a yi scanning. In an yi scanning aka tabbatar da yaron nan UTI yake da shi, to akwai maganin da zan gaya musu, sai a sama masa kankana na naira 100, tafarnuwa dunƙule ɗaya, sai a sama masa tsamiya guda huɗu, sai a sama masa albasa rabi, sai a sa ganyen mangwaro guda bakwai, sai a sa ruwa lita 4, sai a tafasa a bar shi ya kwana, a bashi da safe da yamma. In Allah ya yarda idan UTI ne, a kwana 2 zuwa 3 in Allah ya yarda ko fitsarin kwance yaro. Shi yasa wannan malamin da ya mana bayani sai muka gamsu.
Masha Allah.
Da ana ta cewa yaro mai fitsarin kwance aljanu, ba aljanu ba ne.
Na'am.
Akwai yara da yawa na ba da shawara an ɗora su UTI ne, wallahi sun daina fitsarin kwance. Ɗayan ma shekaran ta 17. An ce aljani ne, an ce kaza. To saboda haka ita kuma uwan, ita ma ciwonta na infection, na PID infection zai iya haifarwa. Domin Mace mai ciwon sanyi, yawan ciwon kai, ga ciwon baya, ga tashin zuciya, ga ciwon mara, ga zafi lokacin fitsari, ga fitar ruwa, ga ƙaiƙayin gaba.
Tunda tana ƙasan maranta.
To in ta yi scanning ita ma, in kuma ba ta yi scanning ba, ita ma ta sha irin wannan maganin da ta tafasa ma yaronta. Za ta samu sauƙi. To sai ita 'yar Gwallaga, abin da nake tunani matsalar ta ba zai wuce cutar migraine ba. Amma ko da akwai migraine, sai ta auna ta ji. In ita ma akwai ciwon mara, da ita ma kamar na ji akwai ciwon mara, kuma na ji kamar akwai ciwon baya.
Kuma ta yi bayanin wani abu na yawo
na yawo a kanta. To saboda haka yanzu ba za mu yi hukunci mu ce ciwo kaza ba. Scanning ɗin da za ta yi, in scanning ya gwada ita positive ne, UTI ko PID, to nan sai mu ce ga magani, domin shi kansa wannan ciwon sanyin zai iya haifar mata da ciwon kai. In kuma ciwon migraine ne, shi kuma migraine shine da Hausa ke ce masa goshin biri. Shi za a ga yawanci goshin yake zuwa. To shi wannan garin qassul hindi al-bahri, sai dai shi garin qassul hindi da ganyen zaitun, dokar da likitocin musulunci suka ce mutane biyu ba su sha. Mace mai ciki, ko cikin ya kai wata nawa zai zuba. Mace mai shayarwa ba ta sha. Wannan ya kamata su kiyaye. Duk inda zaki sha maganin musulunci, akwai itatuwan da an hana mace mai ciki ta sha, an hana mace mai shayarwa ta sha. To sai kuma wancan da ya magana daga tashar Mai Alewa, shi kan alamominsa gaba ɗaya duk ya cika rukunin cutar ulcer ne.
daga tashar
Na farko Ga zafin ƙirji, na biyu kuma Ga mutuwan jiki, ga ciwon kai, ga ciwon baya, ya haɗa da ɓacin rai.
ya ce zafin ƙirji. Mutuwan jiki.
Eh, ulcer ne. Shi kuma ulcer me maganinsa gamayya shi ce ake ce masa qurhatul mu'addada. Wato ciwon ulcer yana da matsaloli da yawa. Wallahi idan mutum ulcer ta yi yawa a jikinsa, sai a ce yana da aljini. Domin kaga ya sa ma ciwon baya, ya sa ciwon ƙirji, ya sa ciwon haƙarƙari, ya sa zafin kai, ya sa tashin zuciya, ya sa bushewan baki, ya sa ciwon gaɓoɓi, ya sa haki lokacin tafiya, ya sa bugawan zuciya, ya sa ɓacin rai. Duk abincin da ka ci sai tashin zuciya.
Wai shin malam, ana iya warkewa kwata-kwata daga ulcer?
Manzo Allah ya ce babu cuta sai da Allah ya saukar da magani. To aka warke ma da cutan HIV, wanda Turawa sun gama mata biki, amma manzo Allah ya ce ƙarya suke. Ya ce duk ciwo tana da magani. Imani da yaƙini shine abin da ake buƙata. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Fa huwa
To mu mun yarda da Allah kuma mun yi imani da Allah, kuma zai kawo mana mafita. Saboda haka taƙaice babu cutar da bata da magani. Sai dai cutar da Amerika da ƙungiyar Turawan duniya suka sa mata hannu don su nemi kuɗi a ciki. Su ma muna addu'a Allah ya kawo musulmai na mutanen duniya sauƙi, duk cututtukan da suka fi ƙarfin likitocin asibiti, Allah ya ba su maganinsa a bisa koyarwar Annabi Muhammad Kuma muna addu'a da kira ga masu magani na musulunci da masu maganin gargajiya da asibiti, su ji tsoron Allah, su yi koyi da mutanen Algeria.
sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen Algeria ba kuɗi ne a gabansu ba, mutanen Algeria ba dukiya ne a gabansu ba. Ta wani hanya al'ummansu za su samu lafiya su warke? Kullum in likita ya zama yana binciken hanyar da al'umma za su warke, Allah sai ya bashi basira, kuma sai Allah ya bashi abin da yake so. Saboda haka taƙaice ulcer me kamata a warkar da ita? Muna da magungunan ulcer guda uku wanda dukkaninsu da izinin Allah suna warkarwa. Na farko akwai gwanda da madara, sai a niƙa su gaba ɗaya. In aka niƙa gwanda da madara, sai a ɗan sa kankara kaɗan.
Wato ba ganyen gwanda ba, asalin gwanda.
Asalin gwanda. Sai a niƙa ta da madara. Sai a ɗan sa kankara, in yi sanyi na minti 2, mutum ya sha da safe, ya sha da yamma. In kai sati ko kwana 3 kana, in Allah da mutum ya warke. Na biyu sai niƙa ganyen gwandan a sa masa madara. Shi ma yana warkar da ulcer ko da aman jini mutum yake.
Na'am, madara kuma wani iri?
Madara a samo kamar wannan Three Crown ɗin. Yana da kyau sosai da sosai. Sai na uku, wanda shi kuma wannan wani bature yake cewa shi wannan ma magic ne. Saboda su ba Allah a zuciyarsu. Ya ce ai wannan abin ƙarfinsa ma kai ka ce ma rufa ido ne. Wato idan ka haɗa wa mai ulcer a yanzu, ka bashi minti 5, za ka ga ya tashi ya tafi da ikon Allah. Shi ban ba wani abu ba ne ake haɗa shi. Abubuwa guda uku ne. Na farko zuma ake so mutum na farko ya samu. In mutum ya samo zuma, sai kuma ya je ya samo ƙishir roman. In zuman yanzu lita 1 ne, to ƙishir roman ana so ka samu cokali 5.
Shi kuma ƙishir roman a ina ake samun su kuma?
Ƙishir roman su kamar masu shagunan magunguna ana samu a wajen su.
Na akwai wani sunansa da mu nan muka san shi da shi?
A'a, ba mu da shi. Dalilin da ya sa saboda itatuwan na ƙasashen Larabawa ne. Ma'ana wai ƙishir bawo. Roman. Mun san roman ai.
Wato ɓawon roman kenan.
Ɓawon roman. Shine.
Wato in ka ci ruman ɗin, yanzu kamar wannan a ce shine ruman ɗin, sai mu fasa shi, sai mu cinye cikin kamar lemo dai, fatan lemo. Ko ba haka ba? Ƙishir burtuƙal, ɓawon lemo. Ko ba haka ba? To sai a busar da shi. To wannan ɓawon lemo, ɓawon ƙishir ruman ɗin, in aka sa cokali 3 da zuma lita 1, sai kuma a samo hulba cokali 3, sai a samo habba cokali 2, a gauraya su waje ɗaya. Suka ce ala riq, mutum ya sha shi kafin ya karya. Milqatul aqal kabira sabahan qabla al-futur. Mutum kafin ya karya ya sha cokali 1, kar ya ci abinci sai bayan minti 10. Sai dai in ciwon ulcer ya yawa, mutum zai ji zuciyarsa yana zafi, ka ci gaba da sha. To a tsakanin sati suka ce in Allah ya yarda mutum ya warke. Wallahu
To Allah ya saka malam da alkhairi. Bari mu je ga wadda suka daɗe a layi. Assalamu alaikum. Wane ne a layi?
Sunana Ummi daga Dass.
Ummi daga Dass. Malama Ummi tana tare da mu?
Ina so dama in samu lokaci ne sauran da malam yake gida, na je gidan shi a kan ya haɗa min wasu magunguna, in na je ba na.
Yanzu dai baki da iya tambaya dai ko, Malama Ummi?
Yawan ciwon kai ne da ɓacin rai.
Ciwon kai da ɓacin rai. To insha Allah malam zai miki bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne a layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne a layi?
Malam, maganin basir fa.
Wane ne a layi?
Maganin basir fa, malam.
Baka da suna?
Alhaji Abdullahi.
Daga ina?
Daga Bauchi, daga Bauchi.
To bismillah malam, wato maganin basir ko?
Eh, Nasarawa, Nasarawa.
To bismillah, insha Allah za a amsa ma, kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka. Na'am.
To shi kenan.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wane ne a layi?
Sunana Abubakar.
Malam Abubakar daga ina?
Damaturu.
To bismillah Malam Abubakar.
Na'am. Tambaya na shine ƙaiƙayin matse matsi ne yake damuna.
Na'am.
Akwai wani magani da?
To insha Allah kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka, malam zai amsa ma.
To shi kenan.
Yawwa.
Ina malam fata alheri.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wane ne a layi? Wane ne a layi? To dai mun rasa ta. To malam, za mu je kan tambayan Ummi daga Dass. Take tambaya akan ita ma ciwon kai da ɓacin rai. Ina gani kamar ya shiga wannan ko kuma na mata da nasu daban.
Wallahi cutan ulcer ba abin da ba ta haifar mutum.
Na'am.
Shi yasa kullum malaman musulunci suke ƙoƙarin bambanta cututtuka guda uku.
Na'am.
A bambance cuta na aljani, a bambance cuta na sihiri, a bambance cutan kambun baka, a bambance cutan hasada.
Na'am.
Idan kullum likitan musulunci yana ɗaukan cutan da na aljani da ba na aljani ba ya hukunta mutane, to duk gari za a zama kowa yana da jinnu.
Na'am.
Amma akwai cutar da rashin gane maganin ne ya sa ake wahala, mara lafiya sai ya ji ma ransa cewa kamar aljanu suke damunsa. Yanzu ɗauki matsala na abin da ya shafi cutar sanyi na mata. Matan da ta je nan bata warke ba, ta je asibiti bata warke ba, ta je kaza, in ta je wajen wani sai ya ce iska ne. Wanda kuma rashin dacewa da maganin ne.
Na'am.
A garin nan na taɓa samun matan da ta kai shekara 3 tana zuban jini.
Na'am.
Mijinta babba ne a cikin ilimi, don ya kai mataki na ilimi kaza, amma shi ya yarda cewa sihiri aka mata. Ƙarshe ashe asibiti da wuraren da suka je ne ba a tsaya an duba su yadda ya kamata ba.
Na'am.
Ƙarshe aka gane cutar sanyi ke damunta kuma Allah ya warkar da ita.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice ni kullum abin da nake ɗauka, cuta idan har ɗan adam ya sha wahala a kanta, kar a fara hukuncin aljani. Domin sau da dama lokacin malaman musulunci suka ce za a iya samun mutum yana da ciwon kai kuma yana da aljani. To idan aljanin nan Allah ya fitar da aljanin ta hanyar karanta Qur'ani da wasu abubuwan da ya dace na shari'a, ciwon kan kuma yana nan. To wani lokacin ko da ba aljanin, in ciwon kan ya tashi sai a ce aljani. To saboda haka dole sai an bambance ciwo biyu.
Na'am.
Wanne ne aljani, wanne ne ba aljani ba.
Na'am.
Saboda haka ni yawan ɓacin rai baya gwada aljani ne. In haka ne kowa yana da aljani a ƙasar nan, tunda talauci yana sa mutum ɓacin rai.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mu da mata suke ɓata miji, yanzu kai matanka ta ɓata ma rai a ce kana da jinnu?
Saboda haka wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah.
Na'am.
Nan kawai istighfari, a'udhu billahi da makamantan. Saboda haka gaskiya ta je asibiti, a je a mata scanning, a duba a gani. Idan infection ne, sai ta bibiyi program ɗin da muke yi, sai mu ga in Allah ya yarda za a samu magani da za a warke.
To sai tambayan Abdullahi Nasir daga Jahun yake tambaya dangane da basir. Shin shi ko wani magani ya kamata mutum ya nema?
Shi basir, abin da malaman addini suke kallo, likitoci na addini suna kallon cewa ciye-ciyen da ɗan adam yake yi suna haifar masa da wannan.
Basir.
Shine misali mutum ya zo da daddare ya ci abinci mai nauyi, bayan ya ci abinci mai nauyi kuma abincin bai narke ba ya kwanta.
Na'am.
To lokacin da ya zo bayan gida abincin ya yi ƙarfi, wajen nishin fita sai ya dinga faffasa bakin dubura, saboda bakin duburan very sensitive, bai da ƙarfi.
Na'am.
To daga nan kuma in ya fashe ya yi miki, sai kasance kuma ga tururin banɗaki yana sa masa wasu ƙwayoyin cututtuka, ga zafin wando, kuma ga dattin bayan gida ba iya sa hannu ya warke. To wannan sai ya zama masa guba, sai ya zama ana cewa basir mai tsiro da makamantansu. Wanda gaskiya wannan kiyaye abinci, duk mutumin da ya ji yana bayan gida mai tauri ko kuma cikinsa na ruɗewa, to sai ya duba me yake ci da daddare, sai ya kiyaye cin abinci da daddare a kwanta.
Na'am.
Lazim duk mutumin da zai ci abinci ya kwanta sai cikinsa ya lalace. Duk mutumin da cikinsa zai lalace kuma sai bayan gidansa ya canza.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice shawara shine mutum ya kiyaye lokacin cin abinci. Da daddare ka kiyaye awa 2, awa 3 kafin ka kwanta ka dakatar da cin abinci. In akwai wani abin da za ka ci bai wuce kayan marmari ba. Sannan kuma abin da zai zama maka na ƙarshe, akhiru ta'am naka, ya zamto ma'u sakhin, ruwa mai zafi ko kuma wani shayi.
Na'am.
Kuma shi ma shayin ba a so a sa masa madara.
Na'am.
Aƙalla ko da Lipton ɗin nan mutum ya sa shi, kar ya sa siga da yawa, ya sha shi. To wannan gaskiya zai taimaka.
To malam, ina ga yawan zama da ake cewa yana kawo, kamar direbobi suna samun basir a dalilin yawan zama?
To wannan daga dubura ce ake samu. Shi Saboda zafi.
saboda zafi. Na'am.
Na biyu kuma ana ciye-ciye. Ai wani in ka duba ciye-ciyen da yake, in ya tsuguna yana tsarki ma ya sa hannunsa a duburarsa zai dinga ga kamar mai yana fita. To sai mutum ya kiyaye me zai ci.
Na'am.
Kullum dai abin da ake so, me ka ci ka kwanta, ka kiyaye shi. Kuma daga cikin abin da ake so mutum ya yawaita dafawa yana sha shi ne ganyen gwaiba. Gaskiya ganyen gwaiba yana gyara ciki, kuma yana sa mutum ya yi bayan gida mai kyau, kuma yana rage ƙaiƙayi na dubura da izinin Allah.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Sai malam tambayan Abubakar daga Turum yake tambaya dangane da ƙaiƙayin matse matsi, duk da dai mun amsa a wancan Na'am.
Shi ciwon sanyi ne. Sai dai kuma akwai ɗan tsokaci da nasiha da nake so in yi wa mutane. Ya kamata mutane su gane da 'yan uwa masu sauraro. Wannan hukumar gidan talabijin ne ta ɗauki nauyin program don a taimaka wa mutane.
Na'am.
Ba wai magani aka zo za a sayar ko talla ake yi ba.
Na'am.
Wannan program ne na taimakawa al'umma. Kuma kowa ya sani cewa haƙƙi ne a kansa musulmi ya sauke nauyin da Allah ya masa. Saboda haka maganan cewa da a zo gida menene, gaskiya wannan ya kamata a daina shi. Kuma daga cikin dokoki na ma yanzu ba a zuwa gida a samu saboda ban zama a gari.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice muna addu'a wa hukumar gidan talabijin, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Bisa wannan namijin ƙoƙari da kuka yi na taimakawa al'umma.
Amin.
Masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je wadda suka daɗe a layi. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wace ce a layi?
Mama Alkasim ne daga Sabon Gari.
To bismillah, Sabon Garin ina?
Hanyar Ningi.
To bismillah Maman Alkasim.
Malam, ni ƙwalsa ne take damuna, da rana zan wuni sumul, amma in dare ya yi sai in dinga jin ƙirjin yana murɗa haka, har wuya na, haƙora na, kunnuwa na, duk su ta ciwo.
Na'am.
Na yi na wannan ganyen gwaiba da ya taɓa faɗa kwanakin bayan nan.
Gwaiba ko gwanda?
Gwaiba aka ce ƙwaya tara ne da mene ne?
Na'am.
To amma gaskiya ban ji sauƙi ba, in dare ya yi, yanzu haka ma magani nake sha.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
To insha Allah malam zai amsa miki, zai miki ƙarin haske dangane da bayanin da kika yi.
To Allah ya sa na dace.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am, wace ce a layi? Wace ce a layi?
Salima ne daga Poli.
Salima daga Poli.
Eh.
Na'am, wani Poli?
Filin ƙwallon Poli.
Ok, daga filin ƙwallon Poli. Bismillah Malama Salima.
Malam, ɗaya ne yake fama da ciwon ciki da ciwon kai hakan nan.
Na'am.
Ta amai ko bai ci komai ba.
Na'am.
To shi ne.
Sai kuma me?
Ciwon ciki dai.
Da kuma amai ko da bai ci komai ba.
Komai ba.
Ya shekarunsa nawa? Eh? 11?
Eh.
To insha Allah kada ki nesa da akwatin talabijin ɗinki, malam zai amsa miki.
To Allah.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan fa kaman baya jin mu. Ina gani malam za mu je kan tambayan maman Alkasim daga Sabon Gari.
Na'am.
Take tambaya dangane da bayanin da ka taɓa yi na maganin ulsa da ganyen gwaiba. To ta jarraba bata dace.
Ta haɗa abin kashi biyu ne.
Na'am.
An yi magana guda biyu.
Na'am.
Ganyen gwanda shi kaɗai, daga cikin abin da aka samu fa'ida a kansa an samu fa'idodi guda tara.
Na'am.
Na farko an ce yana da tasiri akan maganin wani cutar cizon sauron da ya gallabi duniya wanda Malaysia suna fama da shi.
Na'am.
Shine cutar dengue fever.
Na'am.
Aka ce cuta ce da take karantar da jinin mutum a ƙanƙanin lokaci, jini ya ƙare, inda gajeren kwana mutum ya mutu.
Na'am.
Aka ce an yi bincike an gano cewa ganyen gwaiba tun a 2005 in mutum ya tafasa ganyen gwanda ya sha, da izinin Allah cikin minti 15 zuwa 30 Allah yake kawo masa relief.
Ganyen gwaiba ko na gwanda?
Ganyen gwanda.
Na'am.
Guda ɗaya ake so a tafasa shi da ruwa lita 4.
Na'am.
Sannan kuma aka ce yana maganin cutar malaria da kowane irin zazzaɓi.
Ganyen Na'am.
Ganyen gwanda. Sannan ganyen gwanda guda ɗaya in aka dafa shi ana shan sa kafin a karya da safe da yamma, yana maganin cutar ulcer.
Na'am.
Ko da ana aman jini.
Na'am.
In aka sa masa madara ana shan sa, shi ma yana maganin cutar ulcer.
Na'am.
Sannan kuma aka ce shi kansa ganyen gwanda a tafasa shi shi kaɗai a dinga shan sa, duk mutumin da yake da cutar sanyi na viral infection, irin abin da ya shafi asma ne, pneumonia ne, tari ne, yana magani da izinin Allah.
Na'am.
Suka ce kuma yana maganin cutar diabetes kamar bugun wuta da izinin Allah. Kuma yana maganin hawan jini, kuma yana maganin ƙarancin jini. In mace tana da ciki tana shan ganyen gwanda, ba za a taɓa cewa tana da ƙarancin jini ba.
Na'am.
To wannan shine aka yi magana aka ce yana da tasiri akan ulcer. Shi kuma ganyen gwaiba, maganan da aka yi a kansa na farko aka ce yana taimakawa ƙara kaifin gani na idon mutum.
Na'am.
Yana sa ido yana brighten sosai.
Na'am.
Ko da long sight ne ko short sight.
Na'am.
Saboda sun ce sinadaran da suke ciki akwai vitamin E, akwai vitamin C a ciki. Sannan kuma an ce shi kansa ganyen gwaiba in mutum na tafasa shi yana sha, yana functioning na brain, yana sa sur'atul hifz ga babba da yaro.
Na'am. Na'am.
Yana taimakawa. Sannan kuma aka ce yana rage kitse da tumbi da yake jikin mutum.
Na'am.
Aka ce kuma ulcer in ana tafasa shi ba a sha na kwana ɗaya kwana biyu ba, aƙalla aka ce baya tasiri a jikin mutum sai ya kwana 7.
Na ita ganyen gwaiba.
Ganyen gwaiba.
Na'am.
In zai tasiri a jikin mutum akan cutar ulcer sai ya yi haƙuri na kwana 7.
Na'am.
Kuma an ce shine abin da yake maganin cutar kansa da izinin Allah.
Na'am.
Kuma ganyen gwanda shi ma yana maganin cutar kansa, hatta kansan nono in ana tafasa shi ana sha yana magani.
Na'am.
Kuma ganyen gwanda shi kadai banda gwaiba yana maganin prostate enlargement.
Na'am.
Ciwon da yake samun magidanta wanda ba ciwon diabetes yake da shi ba amma kullum yana yawan fitsari ko fitsari yana ba shi wahala.
Na'am.
To tafasa ganyen gwaiba gwanda shi kadai ana sha yana magani. To shi ganyen gwaiba da muka yi maganansa muka ce yana maganin ƙwaƙwalwa, yana maganin ido, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin ciwon ulcer. To guda 12 ake tafasa shi da ruwa lita 2, a bar shi ya kwana, a sha da safe, a sha da yamma. Sannan fa sun ce saba shan lokacin magani ba a warkewa.
Na'am.
An ce ka sha ƙarfe 8, don an ce two times, awa 8 ake so a tsakani. Yanzu ka sha ƙarfe 6 na safe, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ana so ka sha. Daga ƙarfe 2 kuma ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9 sai ka sha. Wannan shine fa sau uku da ake cewa sha. Interval ɗin awa 8 8 ba ake so ka sha.
Na'am.
In ka saba lokaci da wannan malami ya ce la fa'ida la.
Na'am.
Saboda haka mutane su kiyaye shan magani akan lokaci, su kiyaye kuma ajiye magani akan lokaci. In kin sha ƙarfe 6 na safe sau biyu, to 6 na yamma ki sha. In kin sha ƙarfe 6 na safe, to sai ki auna awa 8 a tsakani sai ki sha, ki sake auna awa 8 sai ki sha da daddare. To aka ce magani, domin ƙwayoyin cutar in ya saba da maganin kuma ya zo aka canza, ba lallai amfani a jiki. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayan Salima daga Kobi, take cewa akwai ɗanta ɗan shekara 11, yana yawan fama da ciwon ciki, ciwon kai da kuma yawan yin amai ba ko da bai ci abinci.
Ni da shawara na aje asibiti a masa scanning. Scanning din shi zai tabbatar da abin da yake damunsa. Tunda yanzu tana ba mu labari ne, mu kuma za mu yi amfani da ka. Malamai da yawa suka ce so da dama akwai jinyar da dole sai ka ga marar lafiya. Domin Manzon Allah bai taɓa jinyar mutumin da jinyar sai ya tsanani ba sai ya gan shi. Mutumin da bai da lafiya aka kawo shi gaban Manzon Allah cewa cikin sa na ciwo, ba Manzon Allah gaban sai ce sha zuma ba? To present ɗin patient a gaban mutum is very important. Mutumin da ya zo yana kamuwa da cuta, yana amai, yana gudawa, ba iya tafiya, Annabi ya ce a kawo shi. Annabi yana ganin sa ya ce ka shiga hurumin da Allah bai da ba, ya ce na yi zina ne. Annabi ya masa addu'a ya warke. Saboda haka a kai ta ta je likita, a je a auna a gani. Daga baya sati mai zuwa Allah ya kawo mu sakamakon da aka faɗa, to mu sai mu ga wani gudunmawa za mu ba da shawara.
Masha Jazakumullahu Assalamu alaikum.
Allah ya samu dace. Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce a layi?
Ina wuni?
Lafiya kalau. Wace ce a layi? Ki rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Madina Kwatas.
Wace ce daga Madina Kwatas? Muna tare? Daga Madina Kwatas. To ta iya yiwuwa ba ma tare da ita. Ina gani za ta sake shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mutane su rinka la'akari da in mun ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, wace ce a layi? Wasu suna ba sa la'akari da wayansu mun ɗauka ko ba mu ɗauka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne a layi?
Baban Aisha ne daga Madina Kwatas.
To bismillah, baban Aisha daga Madina Kwatas.
Yawa, kamar tambaya da aka yi akan wannan ganyen gwanda din.
Na'am.
Da aka ce yana maganin, yana ƙara jini wa mai ciki, ita ya za ta yi da shi wajen za ta yi amfani da shi?
Ga mai ciki kenan?
Eh.
To insha Allah kada ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka, malam zai ma bayani akai.
To na gode.
Yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na'am, wane ne a layi?
Mama Ahmad ne daga Sabon Anguwar Railway.
To bismillah, Maman Ahmad daga Sabon Anguwar Railway.
Malam.
Na'am.
Ina yawan fama da kumburin ciki, sai in ji ciki na yana kumbura hakan nan.
Na'am.
Eh, shine matsalarsa.
Akwai abin da in kika ci ne yake kumburan ko kuma haka kawai yake kumbura?
Haka kawai yana kumbura.
To insha Allah kada ki nesa da akwatin talabijin ɗinki, malam zai amsa miki. Yawa. To ina gani za mu ɗau na ƙarshe saboda lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan mun rasa shi. To ina gani malam za mu je kan tambayan baban Aisha daga yake tambaya dangane da wato bayanin da ka yi akan ganyen gwanda ga mai ciki. Yaya za ta yi amfani da shi?
Ita mai cikin an tabbatar da jinin tana karewa, za ta dinga tafasa ganyen gwanda ne. In ta tafasa shi za ta dinga shansa, ko kuma ta blending ɗinsa ta mai da shi ya zama juice. Sai ta sa masa madara. Amma kafin ta mai da shi ta yi blending ya zama juice, sai ta wanke shi da gishiri. Don ba a san daga inda aka ciro shi ba. Aka wanke shi da gishiri, daga nan kuma sai a blending, sai a dinga sa madara. Suka ce ahammu shay shine nonon akuya. Nonon akuya shi kaɗai yana da tasiri. Amma an haɗa shi da ganyen gwanda, hatta masu sickle cell anemia, wanda suke da cutar sikila, wanda yake kare musu jini, in da ta dafa blending ɗin ganyen gwanda da nonon akuya, suka ce a sati 2 duk jinin da yake fita a jikinsu zai daina fita. To mai ciki za ta iya, tana da zaɓi biyu: ko ta dafa shi ta dinga shansa kofi ɗaya da safe da yamma, ko kuma ta yi blending ɗinsa ya zama juice ta dinga sa masa madara tana sha. To duk wanda ta yi babu laifi a ciki insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayan maman Ahmad daga sabuwar unguwar Railway take tambaya dangane da cikinta yana yawan kumbura.
Kumburin ciki yana zuwa da bawasil, yana zuwa da qurhatul mu'addada. Cutan ulcer yana haifar da haka, kuma cutan basir na haifar da haka. Saboda haka in ɗayan biyun waɗannan, magani guda ɗaya zai iya amfani. Shi ne aka ce na farko sai ta je ta samo asalin ganyen gwaiba guda 9, sai ta samo kankana na ₦100, sai ta samo tsamiya guda ɗaya, sai ta tafasa shi da tafarnuwa. Shi ne ake ce masa ma'u qurhatul mu'addada. Wannan in suka tafasa shi tana shan sa, zai sauke cikin kuma zai dinga sa ta tana yawan fitsari, da zai ɗan sake mata ciki kuma ta dinga ɗan bayan gida. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Godiya muke ta musamman ga malam, a kasancewa malam daga tafiya ya taso. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mayar da kai gida lafiya. A ga wadda ba su suke bukatan wannan shirin da yanzu aka gabatar, za su iya.